وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لأن من كان عرف بالله 120، 621.
Wa amma qawluhu za ta shigo.
Ba ƙara so.
Na.
لأن من كان
ولأن من كان أعرف بالله وأقرب إليه منزلة كان أعظم خوفا.
نعم.
Wannan za ta shigo.
نعم.
Duk cikon ai magana ke ce.
نعم.
Daidai inda za a tashi wa amma qawluhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما قوله عن عيسى، أما faɗinsa game da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, annahu lam yazkur zamban, cewa Annabi Isa bai ambaci wani zunubi ba, fawaka fi hadisi Ibn Abbas, to ya abu a hadisin Abdullahi dan Abbas inda sa'i in ittakhastu ilahan. Fawaka fi hadis, shi hadisin da aka ce Annabi Isa bai ambaci wani zunubi ba, an gani a hadisin dan Abbas nan ga Ahmad da Nisa'i a tasu, in tukhistu ilahan min dunillah, bazan ce da ku komai ba ta maganar ceto, domin ni da aka riƙe ni ma abin bauta kuma bayan Ubangiji. Wa fi hadisin Nadr bin Anas an abihi haddasani nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zantar da ni, ƙala ya ce, inni laqa'imun an tazir ummati inda sirat iz ja'a Isa faqala ya Muhammad, hadhihi al-anbiya qad ja'atka yas'alunaka litad'u Allah an yufarriqa jam'a al-umam ila haythu sha'a li'uzmi ma hum fihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Anas daga mahaifinsa ya ce shugaba ya gaya mun, ya ce inni laqa'imun, ina tsaye, an tazir ummati inda sirat, ina sauraron al'umma ta su zo a wajen siraɗi. Iz a Isa, sai Annabi Isa ya zo, faƙala sai ya ce, ya Muhammadu, ya shugaba Muhammadu, hazihil anbiya, wannan jama'a ce ta annabawa, ƙarja'at ka suka zo maka, yas'alunaka, suna roƙonka, litad'u Allah, dan ka roƙan musu Ubangiji, an yi farrika jam'al umam, ya kawo yadda za a yi da wannan taro na al'umma, ila haisu sha'a, izuwa inda Allah ya so, li'uzmi mahum fihi, saboda girman abin da suke cikinsa. Fa afadat hadhihi riwayatu, sai wannan riwaya ta nuna ta'ayinin mawqifin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ayyana mawqifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hina izin a wannan rana. Wa anna hadha allazi wusifa, wannan abin da aka siffanta, min kalami ahlil mawqifi kullahu, da kazancen ma'abuta wannan matsayi na alkiyama gaba ɗaya, ya ƙa'u inda nasbi sirat, daidai inda za a kafa siraɗi a nan za a yi taron. To amma wa ya san inda za a kafa siraɗin? Ba wanda ya san inda za a kafa wannan siraɗi sai Allah. Wato kusan ma dai a ce da kai, iya labarin da ka sani a yau, iya labarin da ka sani a yau, to shine labarin wannan filin, shi ma ɗin iya gwargwadon iya abin da ka sani. Eh? Yanzu ita kanta wannan duniyar, malam, kwanyar ɗan adam ta iya suranta yadda rayuwarsa take? Eh? Ka suranta yaya faɗin duniya yake, ya girman duniya yake, ya abubuwan da duniya ta ƙunsa? An ce a dunkule take kamar bal ko? Kuma Allah ya ce wa bassa fiha min kulli dabba, ya watsa halittu akan ƙasa. To ya wannan watsawar take? A daidai ina kowa yake? In ka lissafa ya ga ko an yi binciken sai ka ga ba 100% aka gano hakikanin lamarin ba. Ba 100% ba ne. Idan kamar bal take duniya, to mu a daidai ina muke a kanta? A kan samanta muke? To in mu a kan samanta muke, kowa ma a kai yake, wasu kuma a ina suke? To in an ce kaman abin nan ne dunkule take haka, kurawiya ce, to wanda akwai wasu a ƙasa kenan ta nan ƙasanta. Eh? Wannan teku da take majajjawa kulliyomin, ita kuma ina take? Shi ruwan a ina yake? Eh? Iko sai Allah malam. Iko sai Allah. Yanzu kaga kwanaki haka aka ce akwai wani murgujejen dutse da zai yana nan ya makako ya taho wannan duniyar tamu. Zai wuce ran Juma'a. Amma in aka sake da ki duniyar nan, to an tashi gaba ɗaya. An ce wajen ƙarfe 2 zai wuce da yamma. Sai mu mun hau mun bari muna huɗu ba kan mu je mu ji tashin hankalin da ba mu san irinsa ba. Amma wani mahalukin ne ya sami labarin wucewar dutsen nan? A daidai ina kake sanda kaga ya wuce? Waye kuma ya gan shi? Allah da ayoyi ike mala. Allah da lamari yake. To saboda haka duniyan ma da kake ciki kenan. An ce akwai wani bincike wai da ake yi. Idan ni na taɓa jin ɗan masanin Kano ma ya faɗa cewar idan mutane masu shiga rocket suka shiga, suka ninƙasa suka shiga sama, suka tafi sararin samaniya, to idan za a gano wannan duniyar ina ya kamata su duba? Eh? Ƙasa ko? To sai dai a duba sama kuma sai su gano duniyar ga ta can. To ya aka ina aka kewaya kuma? Eh? A dai lissafinmu, in dai ka daga nan ƙasa kai sama, idan kana neman ƙasa, to ya zaka ina zaka hango? Ba ƙasa zaka leko ga duniyar da muka baro can ba? To yanzu ba a nan zaka ganta ba, a saman ka zaka ganta. To ma'ana da ka tashi ina kai kenan? Wanda ajaibu ne na Allah iri-iri malam. Ajaibu ne na Allah da asararai masu ƙarfi Isa ya kira kansa sarkin ƙarfi, ya kira kansa ziƙuwatin. Allahu akbar. Kuma ita duniyar akan me ma aka ɗora ta? Kaga ba akan komai aka ɗora ta ba. Kuma ina za ka je ka ce ka zo gefenta ma na ƙarshe? Eh? Babu. Saboda girman duniyar nan, malam, ba inda za ka gane komai wallahi. Ba za ka gane komai ba. Yanzu ran nan na gani sun a cikin irin documentary ɗin nan da suke yi. To wannan abin da suke, ni dai ban sani ba, na ci na tambayi wani. Akwai wani daji wai shi Amazon, haka ne akwai shi? Akwai shi ko? To bayanan da na ga suna yi ne ƙwaƙwalwa ta bata yadda ba gaskiya. Eh? Malam, yanzu daga nan zuwa Lagos kilomita nawa ne? 1000 ce ko? Sai ka kwana guda, sai ka kwana kana tafiya fa. Eh? Daga nan zuwa Maka kilomita ya kai 5,000. Daga nan zuwa Maka. Amma sun ce dajin Amazon wato kilomita daga bangonsa na farko zuwa bangonsa na ƙarshe kilomita miliyan 5 ne. Malam. Abin nan na gani a intanet na gani. To wannan labari haka yake ko ba haka yake ba ni ban sani ba. Kilomita in ka shiga ba za ka fita bai ka ci kilomita miliyan 5. Sun ce kamar daga Rasha ne zuwa ko Amerika sai ka yi jewa sau 5 ne ko sau 10 tsakanin a zuba wannan nisan tsakaninsu. Wannan dajin. Sun ce yana daga dajin, shi dajin ma kansa yana daga yadda Allah ke sarrafa iskar da bayi suke shaƙa da abin da ya ajiye a cikin dajin nan. Sun faɗi irin anwa'u na dabbobin da suke ciki da abubuwa iri-iri. To a ina yake wannan daji ni ban san a inda yake ba. To kilo abin da za a ce yau kilomita miliyan 5 kuma akan wannan duniyar ike. To ita duniyar kilomita nawa ce an dunkule ta? Eh? Allah da iko yake malam. To kuma sai kaga sun sako maka ga wani tauraro nan, ga wani tauraro yana bayan rana, amma tauraron ya ninka rana ya fi sau biliyan 10. Malam, domin yadda suke nunawa ita duniyarmu sai dai a yi kibiya a ce a daidai nan take, amma ba za a ganta ba. Sai a ga wani ɗan ɗigo kamar ɗan ƙwaya gero, ita ce rana da take haskawa. Sannan abin da ba ka gani iyakacinsa kuma ya mamaye jikin wannan tauraron. Mala. Isa girma ina ga Allah. Mutane Allah ya ce ma ƙadarun laha haka ƙadarihi. Ƙwarai. Baka girmama Allah yadda girmansa yake ba. Yadda ƙasaitarsa da kibriya'unsa. Wani ma yana mu'amala da Ubangiji ne kamar wani ɗan adam haka yake gani. San wannan tasarrufi ba da wannan aiki mai ban tsoro, mai ɗimuwa mala. To saboda haka wannan fa a duniyar da muke rayuwa kenan. To ya kuma tunaninka daga ran da kuka yi sallama da ruhinka kuma an je an binne ka, ana gaya maka akwai ranar da za a tashi kiyama. To ita wannan ranar ka mutum ya isa ya san wani abu? Eh? Ba dama, ba dama ɗan adam ya san wani abu malam. Allah da iko yake malam. Yasa aka ce duk waɗannan abubuwa abin da ake kira da kai al'imanu.
Sakankancewa ka miƙa wuya ka yadda za a yi. In ka ce ba za a yi ba, to aka ma ka san baka isa komai ba. Zai fasa yi ne? To, wai kawai dan an duba an ga an sa mutum a cikin kabari. Yanzu nan fa in ana haka sai ka ga kaburburan mutane. Yaushe ne ƙwaƙwalwa ta gano sanda aka yi makabarta a nan? Ba shekara ɗaruruwa ba ne? To su yanzu kafiran duniya mulhidai sai su ce to wannan daɗewar ta ya ma hankali zai gano wai za a tashi? To ya hankali ya gano za a yi ka? Eh? Bayan yanzu an shafa shekara 150 a nan ba kowa a nan. Eh? To san dabban ma nan a ina muke? Ka san dai ba a Saudiya kake ba, ba ka san awala yazkurul insan anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Wabba za ka tuna cewa sanda na yi ka ba labarin ka ba komai ba ɗigon komai naka a duniya. Eh? Allah ya ce to na rantse maka ya Rasulallah sai na tara su a gabana. Saboda haka a yi imani da Allah, a dinga cewa wai ai in an je lahira kaza kaza ce, to kai kaga lahirar? To rashin sanin Allah ne. Rashin sanin Allah ne. To saboda haka a siraɗi da mashahidu na alkiyama duk suna nan. Ya ba'ada tasaqudul kufari finnari, bayan faffaɗawa 'yan wuta a cikin wuta. Dama dalili idan an ce an gama ma aikin awon aiki, to sai a baka aikin naka gaba ɗayansa ka riƙe a hannunka. Za a ce to ka je ka tsallake. Shi aikin sai ya zama kamar shine fitilar da zaka dinga haskawa. Daidai gwargwadon tsarkin aikin da nagartarsa, iya gwargwadon hasken da zaka gani da kuma hasken da zaka samu na tashi na tsallake wannan sirari. To yasa kaga gwara ai aiki nagari, mi aiki nagari, girmama annabi, mu so annabi, mu so shi so na gaskiya, mu yi koyi da shi, abin da ya ce a yi mu yi, wanda ya ce kar mu yi kan mu yi, mu bari, mu daina sabo. Masu shan ƙwaya su daina sha, masu shan sholisho su daina sha, ‘yan wiwi su daina sha, duk kowa ya gyaru, saboda akwai doguwar tafiya. Ya mutum yana shan kayan maye, manzo Allah ya hana, ina shi ina cikawa da imani. Masu zalunci su daina, waɗanda aka ba wa jagorancin al'umma su yi adalci, to duk kowanne sai samu tsira. Ke mace a gidan mijinki, ki daina masa raini da wulakanci, ki dinga biyayya yadda Allah ya manzo Allah ya umarce ki, ki biyayya. Ku ƴaƴa, ku yi ƴaƴanku iyayenku biyayya, ku yi musu biyayya. Wannan gidan jarrabawa ne ita duniya, tunda wanda ya halicce mu cake da alherin da sharrin duk in ka gani jarraba ka nake yi. In baka miliyan 100,000, Allah ya ce wallahi jarraba ka nake, in ga za ka ci jarrabawa. A zo a sawa mutum road block da samun kuɗi, ko sisin kwabo baya samu. In harka ma aka sa shi a ciki to ta wargatse ta gama. Shi ma Allah ya ce jarraba ka nake yi, a guna duk ɗaya ne. To wacce jarrabawa ka fi so a yi maka? Ta kuɗin ko ta eh? Eh, wani dai ya ce wallahi aka yi masa ɗaya ba zai ci ba, shi ta kuɗin za a yi masa zai ci. A yi da ka roƙi Allah, wallahi sai su hallakar da kai.
Saboda ta yiwu ma idan babu ne ma za ka fitin jarabawar. Wani ya ce wallah ba ta inda zan ci jarabawa da wannan babu. To Allah ya kiyaye mu, kai mana luɗufi a cikin duk abin da za ka jarrabe mu da shi, ka kawo mana afuwa, ka kawo mana luɗufi, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka lokacin da za a yi wannan magana, kafirai duk sun faffaɗa cikin jahannama. Allah kakka sa mu ga wuta ma, albarka annabi. Ganin wuta ma bala'i ne, ba ma shiga cikinta ba. To shiga cikin wuta malam, sai ka auna ka ga taya ɗan adam zai iya yi. To wallahi kowa ya ji tsoron Allah, kowa ya ji tsoron Allah. Ɗan adam yana ganin cewa wai duniya wajen dawwama ce. Allah ya shafe basirar ɗan adam malam. Yanzu ɗazun nan akwai wani bawan Allah muna yawan yin waya da shi, bai taɓa gani na ba, ban taɓa ganin sa ba, daga jihar Bauchi. Ɗazun nan na gama huɗubar Juma'a muka gaisa, ya ce ni ne wani, ce na zo Kano amma ba a cikin nutsuwa ba, ce yanzu ban san a inda iyalaina suke ba, ce saboda an yi mugo kura, 'yan bindiga sun danna garinsu, jami'an tsaro sun ruga da gudu, sha kowa ya nemi gidan ɓuya. Yanzu ina musulmi zai iya bacci mai daɗi yana jin haka? Ina mumini ransa zai daɗi? ‘Yan uwanka musulmi an fasa su a watan Ramadan, sun baza sun shiga dawa, wanda suka kamo hanya suka yi cikin gari sun taho, an kama na kamawa an tafi da su. Yanzu ɗan adam ɗin da yake cikin wannan duniyar ne yake ganin zai iya wannan abin don ya cimma wani muradinsa. Allah, Allah, Allah ka kama na ɗauki, albarkar shugaba. Allah duk ‘yan uwanmu da suke fama da wannan bala'i, Allah ka ɗauke musu, farma annabi alaihi salatu wassalam. Ba nan ƙasar ba, duk inda al'ummar annabi suke fama da waɗannan tashe-tashen hankula, ya Allah ka kawo musu sauƙi bi haƙƙin Rasulillahi. Ka ba daɗi. Fa afadat hadhihi wa anna Isa, cewa dama kuma Allah ya faɗa Ƙur'ani cewa wa in minkumu illa wariduha, ai kowa a cikin ku sai ya gangara ramin nan na jahannama. Kana ala rabbika hatman maqdiyan. Zance ne da aka yanke hukunci cewa haka za a yi, ma'ana kowa ta kan jahannama zai biye ta wuce. To amma zancen da ya fi daɗi shine Allah ce sun manuna jillazi na taƙau. To Allah ka ba mu taƙawa. Duk abin da Allah ya ce ya yi, kaka kauce, ka rayu cikin rayuwa irin ta abin da annabi ya ce a yi, wallahi za ka tsallake siraɗi, za ka tsallake siraɗi. Wa anna Isa, cewa annabi Isa huwa allazi yukhatibu nabiyana, shi yake magana da annabinmu. Wa anna jami'al anbiya'i yas'alunahu fi zalik, sauran annabawa za su tambaye shi akan haka. Wa fi hadisi Salmana, ya zo cikin hadisin Salman inda Ibn Abi Shayba, nan ga Ibn Abi Shayba, ya atuna Muhammadan, za su zo gurin shugaba annabi Muhammadu, fa yaquluna, sai su ce ya nabiyallahi, ya annabin Allah, anta fataha Allahu bika wa khatama bika wa ghafara laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa ji'ta fi hadha al-maqam wa tara ma nahnu fihi faqum fashfa' lana ila rabbika. Sai a je a ce da shugaba, Ya shugaba Muhammadu, kai ne wanda Allah ya fatahu da kai, kai ne wanda Allah ya khatamu da kai, da kai aka buɗe, da kai aka rufe, kuma Allah ya gafarta maka duk abin da ya gabata daga zunuban al'ummarka. Shine ma taqaddama min zambika, duk zunuban al'umma annabi Allah ya gafarta musu. Waji'ita fi hazal yawm, kuma gashi ka zo wannan rana, wata rama na hannu fihi, kuma kana ganin abin da muke cikinsa. Faqum, ka taimake mu ka tashi, fashfa'alana, ka cece mu, ila rabbika, zuwa ga ubangijinka. Fa yaqulu, sai ya ce, ana sahibukum, eh kware ina tare da ku. Fa yajusun nasa ay yatakhallaluhum, sai i dinga shiga cikin mutane, ina kewaya su, ina kewaya su, ina kewaya su, hatta yantahi ila babil jannati, har ya tike zuwa ƙofa aljanna. Mu fi hadisi Ka'abin, ya zo a cikin hadisin Ka'abu, inda Abi Ala, daga Abu Ala, rafa'ahu, ya daga ma hadisin. Fa asjudu, manzo Allah ya ce sai in yi sujjada lahu, ga ubangiji, sajidatan, sujada, yarda biha anni, da zai yarje min wannan sujada. Summa amtadihuhu, sai in yabe shi, bimi da hatin yarda biha, da wani yabo da iya da shi, anni, gare ni, ya lamunce mun cewa in yabe shi da wannan yabon. Wa fi riwayatul Bukhari, a cikin riwayar al-Imam al-Bukhari, min hadisi Qatadata, a hadisin nan na Qatadatu, an Anasin, daga Sayyidina Anas, summa ashfa'u, sannan sai in yi ceto, fa yahuddu li haddan, sai ya iyakance min iyakancewa, summa ukhrijuhum minan nari, sai in fito da su daga wuta, wa udkhiluhumul jannata, sai in shigar da su aljanna. Wa fi riwayati Sabitin inda Ahmada, riwayar Sabitu ko daga Ahmadu, fa aqulu, sai in ce, ai rabbi, ya ubangiji na, ummati ummati. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, akhrij man kana fi qalbihi misqalu sha'iratin, ka shiga cikin wutar, ka je ka dudduba duk wanda ka sani dan wutan nan, amma a zuciyarsa akwai kaman ƙwayar dawa, ƙwayar sha'ir na imani, to ka fito da shi. Kaji fa, sai ije duk ɗan wutar da a zuciyarsa akwai imani kaman ƙwayar sha'ir, manzo Allah zai fito da shi. Summa habbatin, habbati khardalin, sannan kaman ƙwayar gadagi na imani. Allah ya ce duk wanda kaga a zuciyarsa akwai ƙwayar gadagi ta imani da Allah, a fito da shi. An san gadagin ko? Eh? Ba san shi ba? Gadagi fa, wannan Hausa ce ai. In baka zauna da dattijai ba, ba ka iya Hausa ba. Kuma ya kamata Hausan nan a kula da ita. Mu ba mu iya turancin ba, kuma Hausan mu sake ta, mu ringa wani haɗawa da turanci. Gashi yanzu gadagin nan ba kowa ne ya san shi ba, ko ba haka ba? Khardalu shine ɗan ƙanƙanin abu ne, abinda za a yi hannunka za ka sa a cikin fulawa, fulawa dai da ake siyarwa mai laushin nan, ko a siminti, in ka sa shi to za ka ga me a jikin hannunka in ka ɗago? Ba za ka ga simintin a jiki ba? Ba faɗe ba za ka yi ba, sawa kurin za ka yi ka zare haka. Simintin zai makale a hannun ko ba zai makale ba? To yanzu guda nawa ne a jikin hannun naka? Eh? Ka irga su. Za su yi rugu? Ba su yi rugu ba. To karkaɗe su gaba ɗaya. Ka karkaɗe duka, goge hannun naka.
Ka tafi asibitin Murtala ka ce abin nan da kuke sawa idan ku ko likitoci mai kambama abu ya girmama shi, abu yana ɗan mitsitsi ya dawo ƙato, to ka ga da shi zaka ga wannan abun. To in ka sa wannan gilas ɗin zaka ga guda ɗaya. To wannan ƙwaya ɗayan shine ƙwayar zarra kenan, ƴaƴan rana kenan, ƙwayar zarra. To sai a sa ka ɗauko abin yankawa ka yanka shi, ka raba shi gida 10, to ya ka ɗauko ɗaya in zai ɗauko. To wannan shine hardalu. To manzo Allah ya je jahannama ya duba wanda a zuciyarsa akwai hardalu, ya fito da shi ya shiga aljanna. Yanzu ka yi lissafin, yanzu saboda rahamaniyar annabi ma yi lissafin wuta ma, ka ce wai ko za ta kaya ka shiga wuta, ina ruwanka da wani ka shiga wuta? Eh? Ai duk wanda ka gan shi a wuta malam taɓewar tasa ta isa. Eh, ba shi ba shugaba. Wallahi malam, Allah ya kiyaye mu da wuta. Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Kar ku yadda ku tseratar da kanku da iyalinku daga wutar jahannama. To a nan Allah zai ce haka. Qala an-Nawawi ash-shafa'atu khamsun. Kalolin ceton da annabi zai ai biyar ne. Al'ula ta farko, fi irahati fil irahati min haulil mawqifi. Na farkon ceton da zai yi, an tashi kowa in ya mutu ina zai shiga? Ba kabari za ka shiga ba? Wasu kuma ai ba kabarin suke ba, wasu sun babbake a wuta, wasu sun faɗa ruwa, kifaye sun cinye su, kuma kowa bai san ma ya zai ba. Wani an yi haɗarin jirgi ba amma gan shi ba gaba ɗaya. Wani kowa da irin abin da aka yi, kuma kowa da hanyar da zai koma lahira. Kuma kowa bai san da ya zai koma ba. Kuma saboda jarrabawar duniya ma, rashin sanin ka da yadda zaka koma din shine ni'imarka. Eh? Ka je ka ce a gaya ma date din da zaka mutu, waye kai ka? Kaga wannan ba za ka ƙara zama lafiya ba. Kowa da inda aka rubuta zai tafi. Wanda aka rubuta ta kaza zai mutu, ta nan zai mutu. Mun je Rano, mun yi maulidi, wani dakta yake cewa malam wani abu ya faru a garin nan. Ya faɗan sunan wani mutum, ya ce bawan Allah nan shi tun da ya taso a cikin tsoron mota yake, ba a kiyaye ranar da aka san ya taɓa shiga mota ba, bai taɓa shiga ba. Ya ce in shiga kuma in ɗauke ƙafafuwa na in shigar da su ciki, kuma a yi ta tafiya a haka, ba ni da wani ikon zan iya wani abu. Ya ce ba zai iya ba wallahi gaskiya. Da haka ba wanda zai gaya ma ya ce ya taɓa ganinsa ya shiga mota ma, saboda ya ce in ka shiga, ya ce ganganci ne kawai mutane suke yi. Ce da haka sai a zo a ce an yi karo da an mutu. Ba inda yake shiga mota, baya shiga. Amma malam motan nan ce dai kai ya ƙwace ta je gidansa ta turmushe shi ya mutu. Saboda an rubuta nan ne inda za shi. Wani ɗan uwa ce sun yi tafiya a cikin saharan nan ta daji malam, saharan nan wajen Libyan nan mai bala'in nan, ce sun shiga sun tsaya za su kama ruwa. Ya ce a gefen hanya kawai suka ga wani gaba ɗayansa ya mutu kuma ya bushe kaf, ya koma kamar katako. Maganar ma a kuda a gun babu ko tsutsa. Ya ce a so su kansu ma liɗifi ne. A nan gurin babu raƙumi ya mutu kaf zai bushe a gurin nan.
To kaga shi wannan ba a rubuta ma ya shiga ma cikin kabarin ba. To idan an tashi kiyama duk za a tashi. To yanzu wannan tashi ya kake ganin za a yi shi? Ya kake ganin za a yi tashin? Idan an tashi kuma Allah ya ce waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kowane rai zai zo da mai koro shi da mai mashaida. Za a taho mahashar. Ya za a yi, ya za a yi sai Allah. To idan an zo an taru, an taru, an tsaya, an yi jirum. To ai ana buƙata a ji jawabi ko? To ba jawabin komai. Manzo Allah ya ce wa ana khatibuhum idza wafadu. Yace wallahi wannan jirum din da aka yi banda ni ba wanda zai iya wa mutane bayani. To wannan bayanin da zai yi kuma a ce a zo a yi hisabi, wannan ceto na farko kenan. Asaniyatu, ceto na biyu, fi idkhali qaumin aljannata bighairi hisab. Ya zaɓi waɗansu ice hisabi ma ba za a yi musu ba. A duba ma a ce a zo a dudduba takardunsu, a ƙyale su. Na biyu kenan. Asalisatu, ceto na uku, fi idkhali qaumin husibu fastahaqul azaba alla yu'azzabu. Ceto na uku kenan. Za a kira waɗansu a yi musu hisabin sun cancanta wutar jahannama za su tafi. Kamilu zati ya ce a'a, ku yi nan ku koma aljanna. Na uku kenan. Arrabi'atu, na huɗu, fi ikhrajin man udkhila an-nara min al-usati. Waɗanda kuma sun yi saɓo za a kai su a musu mugun duka a jahannama. To su kuma annabi zai shiga su ma ya fito da su. Allah ya rubuta ya sun shiga. To amma shiga wuta bala'i ne. Allah kaka jarrabe mu da haka. To da haka tun farko kuma kar ka yi sabo. To yanzu za ka ga malam kuma kar ka yadda tsakaninka da bayin Allah cuta ta shiga. Kar ka yadda. Ka yi haƙuri. Ka yadda ka tausasa wa al'umma. Kar su neme ka da zaluncinsu a gaban Allah. Wannan kowa yi ƙoƙarin haka. Tsakaninka da Ubangiji ma shi kansa ba a so saba wa Allah. To amma mafi sauƙinta shine wannan sai ya gafarta maka. Amma ka tafi lahira da haƙƙin wani, ka san haƙƙinsa ne, wanda ya ɗalle ya zama wajibi a ja hankalin al'umma malam. Ka ga mutum ya zo maka cewa ya shiga ha'ula'i a harkar kasuwanci, mutane sun karɓi dukiyarsa sun ƙi biyansa. Mutum ma ya ce wa gwara a yi masa Allah ya isan ma. To don baka san Allah ya isan ba ne. Ƙwarai. Allah kiyaye mu. Alhamisatu, na biyar, fi raf'i darajati, a cikin ceton ɗaukaka daraja kuma. Allah ya sa muna cikinsu. Wa an Buraidata, an karɓo daga Buraidatu, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni la'arju an ashfa'a yawmal qiyamati adada ma fil ardi min shajaratin wa madaratin. Lamari ba sai manzon Allah ba. Yace ranar alkiyama zan ceci waɗanda sun za su shiga wuta, an ce ba za su shigan ba, yawansu ya kai adadin yawan bishiyoyin duniya da duwatsun duniya. Mutum nawa ne kenan? Ai wannan dajin Falgore kaɗai bishiya nawa ce? Eh? Ba iyaka. To haka su ma ceton nasa ba iyaka. Dutsuna kuma nawa ne a duniya? Ba su yargu ba.
Wa an ibn Abbasin, an karɓo daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, akhirul umam nahanu akhirul umam, mu ne ƙarshen al'ummatai, tunda akan ahadin alƙawarin al'umma annabi akai za ta sha alƙiyama. Wa awwalu man yuhasabu, ni ne farkon wanda za a yi, mu ne farkon wanda za a yi wa hisabi. Yuqalu, za a ce ainal ummatul ummiyatu, ina al'umman nan ummiya da Allah ya ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina. Malam, zuwan annabi ne fa yasa ake rubutun nan fa. Ba dan ya zo wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata ta yi aiki ba, a iya rubutu, a iya karatu. Ba a rubutu, ba a karatu. Zuwan annabi ne sa aka iya rubutu, aka iya karatu, aka yi fatahu, ake iya gane abin da da ba a gane ba. Duk albarkan manzan Allah ne, saboda shi ne annabin ikira'a, ikaratu. Sai aka ce ya yi karatu, sai ya ce shi ba zai yi karatu ba. Aka kuma ce yi karatu, ya ce ai shi a tsarin halittarsa babu wannan ya dinga biya wani kaza kaza kaza. Aka kuma ce yi karatu, sai ya ce to a faɗi kalar ya ake so yi karatun. Sai aka ce abin da ake so ka yi karatu da sunan Ubangijinka. To sai yi karatun. Da bai yi wannan karatun ba, billahi lazi ko keke ba za a iya yi a duniya ba. Keke dai ba zai yiwu ba, saboda ya yi karatu da ismun lahi. Kaji ba fa karatun ya ɗauko alƙalami da biro yi wannan, a'a, ya yi wannan karatun kawai. Daga nan mashhadin zati na halittar bayi za a feso harkar ilimi kuma. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum, sai Allah ya ce ya tulu alaihim ayatihi. Kaga yayi wannan karatun kenan. Sannan wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, sai Allah ya ce wa in kanu min qablu, kafin zuwan sa kowa zero ne wallahi, ba a san shugaba ba. Ilimin da yake tattare da shi da yawa ba a sani ba. Allah ya kara masa tsira da aminci. To sai i karatun bi ismi rabbikal ladzi khalaqa allazi allama bil qalam, ko to kuma ka ce iqra wa rabbukal akram. Karatu biyu ne malam. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa, an yi wannan. Sannan iqra wa rabbukal akram, an yi wannan shi ma. Kuma kowanne wata duniya ce da ɗan adam bai san me ake a ciki ba. Wannan shugabanmu ne sallallahu alaihi wasallam, fagagensa ne masu zurfi, masu tsada, masu dukka. Saninsa sai Allah. Isa za ka ji masu yabansa suna cewa shugaba Allah kaɗai ne ya san shi. Ba wanda ya san hakikanin annabi sai Allah. Wa an ibn Abbasin, an karɓo daga ɗan Abbas kuma. To ba wannan ba ne ko? To ai lokaci ya isa, ya cika. Ai salati ga shugaba. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Mu karanta qul huwallahu kafa uku uku. Mu karanta li'ilafi kafa uku uku.
Mu karantawa 'yan uwanmu musulmi da suke cikin halin jarabawan nan, ake kore su daga gidajensu, suke fama da wahala, ake kakkashe waɗansu. Allah ya kawo mana ɗauki. Allah ya ɗauke wannan bala'i. Duk masu ruwa a cikin wannan abu, Allah ka ɗau mataki a kansu. Allah ka kashe su. Allah ka ba su rayuwa. Allah ka hutar da al'umma da sharrunsu. Albarkacin manzan Allah. Mu karanta alam tara kaifa. Tara kaifa qala rabbuka bi ashabil fil an kaidahum fi tadlil. Albaiti sharif a yau galadiman sharifai ya zo. Galadima kenan na masarautar sarkin sharifai na Gwale ga baki ɗaya, ya kawo mana ziyara a madadin Jarman sharifai. To zai mana addu'a, Allah kuma ya saka musa da alkhairi, Allah ba mu albarkacinsu. Cika da addu'a sharifi. Amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.